Kotu.
Da ta ce ta rushe ɗin.
Ok, to wannan duk siyasar da malmalin bana ce. Duk wannan siyasa ce irin ta Omologo. Siyasa ce wata irin baƙar siyasa, wata irin wato mummunar siyasa, wanda sai ka ce APC. Kuma dama tun da abin ya fara an ka kalle shi, za ka ga duhu ne ke dukan duhu. President yana ta tara gwamnoni, yana ta tara su, ya zazzara ido, ya haƙiƙice, ya ɗebo kuɗin al'umma yana ta basu. Mai 250,000,000 a bashi, mai 350,000,000 a bashi. A labari ba ni da haƙiƙa, mu namu gwamnan ma da ya tara mutanen su nan, an ce cewa ya yi da su shi miliyan 300, biliyan 300 aka bashi, biliyan dubu miliyan 350,000 aka bashi. Saboda haka su sha kuruminsu, za a fito da kuɗi duk na kewayensu da 'yan uwansu za su sallame su. Isa aka zo ana maganar wai rowa, wai me rowa da mukami ake kwatanta ta? Kana matsayin deputy gwamna kamar ni da ya sa wannan yaran suke ta wani zancen wai rowa. Ai ba a kwatanta ta da mukami. Don lalacewar zamani ne da lalacewar siyasa. Shi sa ma ɗan siyasa zai shiga wai yana kwatanta wai rowa ko rashin rowa da mukami. Ai ba za ka duba kafin ka zo nan waye kai, me kai, me kake yi. Ni Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo na shiga zaɓe kai da halinka, shine zaɓe na na farko. Ban taɓa shiga zaɓe ba sai mara jam'iyya. Na kwatanta waye ni a idon mutane, kuma suka fito suka bani amana suka zaɓe ni, ni da halina. Kai ka san al'umma ba ta son rowa. Da rowan nake musu ma da ba su kawo zaɓen kai da halinka sun zaɓe ni ba. Kai da halinka sunan zaɓen kenan, ba ni na sa masa ba. Kai da halinka na ci na zama shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo. Kuma da na ci na zama shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo, na zo na zama jagoran ciyamomi 36 na lokacin. Ni daga Gwarzo ni ne jagoransu duka kafin ma in zo mu yi Algon. Kuma in ba ni da rana a gurinsu ba su zaɓe ni ba. Ba a kwatanta mutum da ofis. Kowa har shi gwamnan mai da shi baya. Sannan sai kai masa hisabin gaskiya, menene da wa da waye ba, me da me yayi. Ni yanzu na gaya ma na shiga zaɓen kai da halinka, na kuma taimaki al'ummata da community na yadda har sun gane cewa ina da rana, ina da amfani a gurinsu. Amma dan mutum yana gwamna ya sai babur 10,000 ya bayar, to shikenan sai deputy gwamna ma ya sai babur 10,000 da wannan kuɗin zai saya. Shi ma sai ya faɗa ya ce ai ya bani dubu kaza in sai baburan, ko kuma a baburan da ya bayar ya bani guda 5 ko ƙwaya ɗaya ko ƙwaya 10, ni ma na bayar. Amma idan ka sai babur 10,000 ka bayar, wannan ai na mu duka ne, ka bayar hadda ni a tikitin mu ɗaya, ai ka bayar hadda ni, in dai aikin hankali ake. In kuma nan kulawa ne da mutuntawa, sai ka kira ni, zan ba da babura 10,000, amma na son ga guda 10 ka bayar ko ga guda 100 ka bayar. Shikenan, daidai ruwa daidai kurji, sai in bayar. Amma lalitar gwamnati tana hannunka, kai kake kashe kuɗin nan yadda ka ga dama, kai kake sayan abin da ka ga dama, ka ba wanda ka ga dama.
To kuma don zalunci sai kuma ka zo kana raɗawa yara ko yaranka suna abin nan cewa wai ka bayar, ni ba na bayarwa, a kawo mutum da aka yi kaza, a kawo mutum kaza. Don aka koma wannan, kada a kai kan makaho bai san ana ganin sa ba.
Amma wanda kuke tare da su
Amma ƙarshen ruwa, ƙarshen ruwa shine abin da aka yi matan nan. Ƙarshen ruwa kenan. Mutum ya zama manna'il khairi.
Muna godiya.
An ware kuɗin nan, ba babu su ba, ba naka ba ne, duka mun bayar. Ko nisan da nake ofis an ba da na wata 9 cif, bayan na bari an ci gaba da yanka. Ka kasa basu, kuma a tuna ma ka ji haushi, kuma ka sa yara su bazama suna wai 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 rowa. Duk abin ba personal ba ne. Muna maganar gwamnati, muna maganar jami'anta, muna maganar matsayinmu. Duk a dinga ganin girman al'ummar, a ga girman jihar, a ga girman ofisoshin da muke riƙe da su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.